ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، يوم مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a farfajiyan wannan masallaci mai albarka, masallaci na Dutsen Tanshi, Dutsen Tauhidi, domin ci gaba da karatu wanda muka fara a satin da ya gabata. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya riko da hannunmu, Allah kare ya bar mu da iyawanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da aikin riya. Allah ka yi riko da harshenmu. Allah ka daidaita kafofinmu. Allah ka ƙara mana istikama. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ka ji kan malaminmu da rahama. Muna yi masa da addu'a da Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama. Ayyukansa na ƙwarai da ya gabatar, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa. Kurakurai, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe masa. Yau insha Allah ta'ala, kamar yadda satin da ya gabata mun gabatar da mukaddima ne akan littafi mai taken Aqidatu Tauhid, aqida na kadaita Allah Maɗaukakin Sarki. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi al-faslul awwal, fasali na farko da yake magana fi bayanil aqidati. Zai yi bayani ne akan tsantsagwaryan aqida, wa bayani ahammiyatiha, da kuma bayani da fayyace muhimmancin aƙida a cikin rayuwar al'umma, bi itibariha asasan, dubi da cewa aƙida shine tushe, shine foundation na farko, ya qumu alaihi bina'uddin, wanda ginin addini yake kafuwa a kansa. Idan mutum aka wayi gari bayi da aƙida, to babu shakka yayi asara, kuma yana rayuwa ne tamkar kamar mace ce. Idan aƙida ita take tabbatar da ɗan adam ya zamo ɗan adam, wanda insha Allah ta'ala za mu ji bayani akan wannan. Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa da yassarewarsa ya sa aƙida ita ce matafiya mafi girma wanda ya kamata kowane ɗan adam ya kasance yana da ƙuduri a cikin zuciyarsa kafin ya tsira. To amma ka san majali ne da babi ne wanda baya rabo da tataburza. Akwai waɗanda suke inkari ma akan maganan babu wani magana wanda manzo Allah ya taba ce aqida, wai babu shi. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani a hadisi ingantacce inda ya kawo batu akan aqida. Sai dai kawai matsalan ka san yan bid'a da yake ba karatu suke yi ba. To kuma mu mun ɗauki wani salo na cewa duk abin da za mu karanta sai mun gwada musu, ka san makafi ne. Sai kana yi kana ɗaura musu hannu a kai. Shubuha na farko kafin mu shiga cikin karatun da za mu fara warwarewa shine shubuha da ake yawo da shi, da yan bid'a suke yawo da shi akan babu kalman aqida wanda manzo Allah ya faɗa. Lalle akwai kalman aqida a hadisi ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Iyaka kawai idan baka sani ba shine sai kai tambaya sai a gaya maka. Idan ka zo cikin Sunan Darimi, Sunan Darimi a hadisi na 229 ya ba da hadisi ingantacce, ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin da cewa hadisi ne wanda yake sahih. Da yake faɗa, akhbarana Ismatu bin Fadl haddathana Harami bin Umara an Shu'ba an Umar bin Sulaiman an Abdurrahman bin Aban bin Usman an abihi قال يتي خرج زيد بن ثابت من عند مروان بن الحكم بنصف النهار. قال فقلت ما خرج هذه الساعة من عند مروان إلا وقد سأله عن شيء. زيد بن ثابت yake fada wato ainihin ya ji daga babansa ya ce Zaid bin Sabit ya fita daga wajen Marwan bin al-Hakam da rana. Kala ya ce masa faqultu sai nace masa faqultu sai nace ma kharaja hadhihi sa'a min indi Marwan illa wa qad sa'alahu an shay'in. Lalle yana gwada cewa fitan da yi daga wajen Marwan babu shakka akwai abin da ya tambaye shi akai. Fa ataituhu sai na zo masa, fa sa'altuhu na tambaye shi. Fa qala ya ce mun na'am sa'alani an hadisin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle ya tambaye ni ne akan hadisin da na ji daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana faɗa, naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan. Manzo Allah ya ce Allah ya haskaka ya ƙara haske wa mutumin da ya ji hadisi daga gare ni, fa hafizahu sai ya kiyaye, fa addahu ila man huwa ahfazu minhu, ya bayar da hadisin nan ya koyar da hadisin nan kamar yadda ya ji. Yadda ya ji manzon Allah ya ce inna abi wa abaka finnari, haka ya karanta, ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, haka manzon Allah ya faɗa. Mu kuma mun yi imani da in baka yi imani da manzon Allah ya faɗa ba kai kafiri ne. Haka abin yake, shine kawai. Saboda haka farubba hamili fiqihin laysa bi faqihin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce so da yawa zaka samu akwai mutumin da zaka ga ya ɗauki fahimtan wani abu wanda manzon Allah ya faɗa, amma kuma shi ɗin ba faqihi ba ne. Wa rubba hamili fiqihin ila man huwa afqahu minhu. Da yiwa mutum ya ɗauki wani abu na abin da ya fahimta daga maganganun manzon Allah ya karanta ma kuma wanda zai fi shi fahimta akai. Sai ya ce manzon Allah sai ya ce to ga inda batun aƙida ya fito, ka saurara ka ji. Sai manzon Allah ya ce la ya ataqidu qalbu muslimin. Manzon Allah ya ce zuciyan musulmi ba zai yi kuduri ba ala salasi khisalin, akan abubuwa guda uku, illa dakhala aljanna, face sai ya shiga aljanna. To kaji inda kalman aqida ta zo kenan. La ya ataqidu, inji manzon Allah, babu wanda zai yi kuduri da aqida ya kudurce a cikin zuciyarsa. Shi yasa kar ka kuskura ana hira da kai a majalisa ko ana hira da kai a wajen mai kayan miya ko a wajen aikin ku a fara magana ka ce kai baka da aqida. Matukar ka ce baka da aqida kai arni ne. Duk wanda bai da aqida kafiri ne. Wannan shine. Saboda haka ba a wasa da maganar aqida. Maganar aqida magana ce wacce take zartacciya guda ɗaya. Gaya ma duniya kai aqida, aqidan da kake yi kai Ahlus sunna ne, kai ba wahabiye ba ne, kai ba dan izala ba ne, kai ba dan kungiyanci ba ne. Ka tabbatar wa duniya kai Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ba ƙungiya bace ba. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka manzo Allah ya ce babu yadda za a yi ka kudurce wannan a cikin zuciyarka face sai ka shiga aljanna. Kala sai ya ce kultu, sai nace ma hunna, wasu abubuwa ne wayannan guda uku. Kala sai ya ce ikhlasul amali lillah, ka tsarkake aikinka, duk abin da zaka yi ya zama dan Allah kake yi. Wallahi dukkanin aikin da baka yi shi domin Allah ba ya zama asara a gare ka. Saboda haka ikhlasul amali lillah shine aiki na farko da dan adam yake yin sa. Sai ce wan nasihatu li wulati al-amri, da nasiha wa gwamnoni, da nasiha wa shugaban ƙasa, da nasiha wa kwamishina, da nasiha wa ciyaman. To a nan ne fa aka zo wajen. Eh, nan ne aka zo wajen. Ka san wasu ba sa iya bambance da menene nasiha menene inkari. To ya halatta mu yi nasiha kenan a nan wajen? Ya halatta mu yi nasiha? Ya halatta mu yi nasiha? Ba ku amsa ba. To ga nasiha mu zuwa ga gwamnati. Jama'an jihar Bauchi suna buƙatan kuɗin fanshan su da kuɗin me? Da kuɗin gratuity. Saboda manzon Allah ya faɗa wan nasihatu li wulatil amri. Ayi nasiha ma wane? Mashuwagabanni. Saboda haka abin da da yawa daga cikin wasu tsofaffinmu da kakanninmu suke jira a yanzu, Suna zaune zaman dirshan, wani yayi wata 7, wata 3 ba fansho ba gratuity, kuma a ciki yake sayan maganin diabetes har yau ba biya shi ba. A ciki yake sayan maganin hawan jini har yau ba biya shi ba. To akwai buƙatar lalle gwamnatin jiha ta duba wannan al'amari. Ya kamata ta tuna da 'yan fansho gratuity waɗanda suka yi aiki wa gwamnati shekara 35, sun sadaukar da rayuwarsu wajen aiki, har a yanzu ba wani labari. Wannan nasiha ce zuwa ga gwamnatin jiha, ta yi ƙoƙari ta gyara wannan nukuta. Dubi ma da cewa ziyarar da aka kawo lokacin ta'aziyya a nan baya aka zauna aka ce muna fatan za ku ɗaura daga inda malaminku ya tsaya. To daga nan muka fara ɗaurawa. Muna buƙatar nasihan ta shiga gwamnan house. Buƙata muke yi nasihan nan ta je tirejare. Dukkanin wani ma'aikacin da yake tirejare ya kamata ya ji tsoron Allah. Bayan Allah da suke zuwa ka ɗauki albashinsu ka biya su, ba za ka biya ba sai a cikin fanco da gratuitin da mutum yake biya, yake jiran ka biya shi. Za ka zo ka mutum ya gama aiki naira miliyan 1 za a ɗauka ba shi, amma a ciki kana buƙata baka 300,000. Wannan rashin imani ne wannan. Kuma kar ka manta kai ma fa nan da wasu 'yan lokaci za a zo ka shiga wannan babin, kuma a lokacin za a zo kai ma irin rashin imani da kai irinsa za a zo maka da shi. Ina fata an gane ai. So saboda haka ya kamata tun daga kan gwamnatin jiha zuwa ma'aikata na tirejere gaba ɗayansu, kowa ya ji tsoron Allah, ya sani akwai ran da zai tsaya gaban Allah. Wallahi hakkin jama'a sai Allah ya tambaye ka akai. Dukkanin abin da ka tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai ya faɗa akan cewa dukkanin wani jagora zai zo ne a ɗaure ranar tashin alkiyama. Gwamna ne shi ko shugaban ƙasa ne ko sanata ne shi ko reps ne, me zai fitar da shi? Adalcinsa ko kuma zaluncinsa ya ɗaure shi ya kai shi wuta. So saboda haka muna nasiha, lalle ya kamata 'yan fansho a dube su a jihar Bauchi, 'yan gratuity tsofin mu a dube su a jihar Bauchi. Sun bushe suna mutuwa a bakin hanya, mutum na tafiya shi kadai sai kaga ya faɗi. Suna nan tsofaffin ma'aikata ne amma suna maula tsakanin shaguna. Mutum ya shekara 35 yana aiki wa gwamnati akan kuɗin da ba fa shi fa albashi da ake bara na wannan, shi wannan gratuitin ba fa wani kuɗi ne gwamnati take ɗauka ta bayar ba, a cikin albashin ka ne ake cirewa a tara, ko ba haka ba ne ba? A albashin ka ake cirewa a tara, ilman da cewa idan ka gama aiki bayan shekara 35 da ɗauko a baka. So saboda haka nasiha zuwa ga wulatul am, mun ɗabbaka wannan ya ɗabbaku. Waluzumul jama'a, manzo Allah ya ce kuma da abin da ya shafi lizumtan jama'a. Saboda haka duk abin da za a yi ka kasance a cikin jama'a, kar ka zamo ba fa ka kasance a cikin ƙungiya ba, dan ƙungiya daban jama'a daban. Yawa, ita ƙungiya da kungiyanci haramun ne a shari'ar musulunci. Shi yasa muke faɗa da babban baki, mu ba ma ƙungiya, kuma mu ba ƴan ƙungiya ba ne, kuma ɗan ƙungiya ba zai zo ya rarake mu ba. Ya kamata ka sani majalisin nan, a majalisin nan ba wani kungiyanci da zai iya rarakanta. Da ikon Allah ikhlasi ya kafa nan wajen. Duk wanda ya zo ba da ikhlasin ba wallahi sai ya tafi ya bar wajen. Saboda haka ya kamata munafukan malamai na jihar Bauchi waɗanda suke ɗauke da kungiyanci a cikin zuciyarsu, raraka da munafurci da kuke yi na baya-baya, ya kamata ku kulla ku koma da shi. Dan munafurcin kuma ba zai tasiri a dutsen tanshi ba. Dutsen fa tauhidi ne nan. Ya kamata ka sani mun riga mun san ka farin sani. Babu inda za a yi ka shekara sama da shekara 25 kana faɗa da malamin mu dan munafurci, yanzu Allah ya ɗauki rayuwarsa ka dawo ka ce za ka shige mu. Wallahi na ganin ka ne jar koma. Amma za ka gane ka yi babban kuskure a rayuwarka shine lokacin da ka ce za ka yi hawar ƙawara wa dutsen tanshi. A lokacin da aka gane majalisin dutsen tanshi ba darul hadis ba ne. Amma mafi girman kuskuren da za ka yi a rayuwarka kenan wannan. Saboda haka mun faɗa mun sake faɗa, mai gidanmu guda ɗaya ne, Allah kuma ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka ka mana hawar ƙawara za mu ɗaye ka. Wannan shine kawai. Duk wani malami idan ya zo da mutunci za mu mutunta shi, idan ya zo da munafurci za mu yi maganinsa. Nan dutsen tanshi ne, ya kamata ka san wannan, nan dutsen tanshi ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Al-aqida, malam ya ce al-aqida, mu koma cikin littafin mu. Kun ji hadisin da ya zo akan batun aqida? Malam ya ce al-aqidatu lughatan, aqida a yare, ma'khuzatun min al-aqdi, an ciro ta ne daga kalma na al-aqdu. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida yake faɗa, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Abin da ya shafi kulli shine al-aqdu, wa huwa rabtu shay, shine kulla wani abu, shine amene a lugha kenan.
Wa ataqattu kaza, akan ce na yi itiqadi, na yi imani akan kaza. Ai aqattu alaihi alqalba, na daura zuciyana da wannan abun, waddamira, da kuma abin da ya shafi raina. Wannan shine ma'ana na abin da ya shafi wato ainihin al'aqida a yare kenan. Idan muka koma batuna al'aqida a wajen inda ulama'il aqida, shine suka ce ma yadinu bihi al-insan, shine abin da ɗan adam yake yin addini da shi, ya ƙudirce a cikin zuciyarsa, wanda shakka baya iya cimma wannan abu. Yuqalu lahu, akan iya cewa aqidatun hasanatun, aqida wacce take mai kyau, ai salimatun min shakki, ita ce aqidan da ta wofanta daga ina? Daga shakka. Kenan idan ya zamo kana da aqida, dukkanin wani abu na addini ba zai yi a samu kana da shakka a kansa ba. Idan kana da aqida ne aka ce maka manzon Allah ya ce, to ba za ka ji shakka akan abin da manzon Allah ya faɗa ba, ko abin ya maka daɗi ko bai ma daɗi ba. A yayin da ka sha sunna daga maɓuɓɓugan sunna, malaman sunna suka karantar da kai, ka sha sunna, to a lokacin shine idan ka ji an ce maka manzon Allah ya ce kaza, ba za ka zauna kana auna da hankalinka ba. Wallahi duk abin da manzon Allah ya faɗa wanda ya dace da hankalinmu da tunaninmu, ko mun hanga ko ba mu hanga ba, wallahi mun imani da shi. Yasa lokacin da aka ce mana manzon Allah ya ce inna abi wa baka finna da muka yadda. Lokacin da aka zo aka ce mana manzon Allah ya ba da labari akan cewa ga nan wato ainihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, malaika ya shiga cikin gidansa akan ya zo ɗaukar ransa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu ya mari wannan mala'ikan sai da ya cire masa idanu. Wasu cikin yan bid'a suna karyata wannan hadisi, wallahi mun yarda da shi. Me dalili? Saboda manzo Allah ne ya faɗa. Kuma wallahi manzo Allah la yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana akan son zuciya. Don abin da manzo Allah ya faɗa wallahi gaskiya ne. Ko ka fahimta ko kar ka fahimta, wannan matsalar ka ce. Mu ko mun gane ko ba mu gane ba, in dai ya faɗa magana ya ƙare. Shikenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka sai ce wal aqidatu amalun qalbiyyun, shi aqida aiki ne na zuciya, kudiri ne na zuciya. Saboda haka idan kana da aqida, dole zuciyarka idan an taba addini zai dinga tashi, kuma sai an ga alaman siyam ɗin nan na addini nan a jikinka. Bayan da za a yi a ce kai ɗalibi ne na Dutsen Tanshi, ɗalibi ne da kake siffantuwa da Dutsen Tanshi, a zuciyarka ka yi amanna da zalunci, ka yi amanna da cin amana, ka yi amanna da mene da kwaram. Akwai gyara. A gefe guda kuma a ganka jagwab, ɗalibin Dutsen Tanshi ne, amma kana taka wandonka har yanzu. To ta ina ka zama ɗalibin kenan? Ai idan ya kasance malam kana zuwa ana karantar da kai aƙida kullum, amma aƙidar da ake karantar da kai har a yanzu shekara 5, shekara 10, baka ji a zuciyanka lokaci yayi da kai kamata ka ɗan galawan doba, to da sauranka. Shi yasa ina mamakin mutumin da zai ce ai ni ɗalibin Dutsen Tanshi ne, ina bibiyan karatun ku, amma kaga yana taka wandonsa. Muguwar jakwab ma malam shine akwai gyara. Saboda haka ya kamata abu na farko, idan akwai aƙida a zuciyarka, in ka ƙudurce a zuciyarka ya zama duk abin da yake da alaka da shirka ka nisance shi, ba za ka zo faɗuwa ka kira Inyasi ba, ba ruwanka da Inyasi, ba ruwanka da Tijjani, ba ruwanka da Abdulkadiri, ba ruwanka da ka zo faɗuwa ka ce Shehu Usman bin Fodiyo. Idan ka zo faɗuwa ka shiga cikin musiba, ba za ka kira manzon Allah ba, ba za ka yi tuntube ka ce ya Rasulallahi ba. To wannan shine ka samu cikakkiyar aqida. To me rage? Shine buganka da gemu, buganka da dangalallen wando. To masha Allah, kaga aqida ta cika kenan aran ma. Idan babu wannan, akwai gyara aqidar ka har yanzu. Saboda haka ya ƴan uwa, ba wai magana kawai akan cewa ni ɗalibin Dutsen Tanshi ba ne, a'a ni ɗalibin Dr. Idris ne Abdulaziz rahimahullah. Eh mun ji, to ina alama? Ina alaman yake? Mu gani a ƙasa. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Saboda haka amalun qalbiyyun, aiki ne na zuciya. Wa hiya imanul qalbi bi shay, shine mutum yayi imani a zuciyarsa da dukkanin wani abu wanda ka sai yana da alaka da addini, wa tasdiquhu, kuma ka gaskata wannan abu. To cikin wannan bayanin idan ka duba zaka ga akwai wasu ba kaman sukan kasa iya tantance menene abin da ake nufi da suna aqida, me ake nufi da suna at-tauhid, me tauhidi, me aqida. Yana cikin ishara da na yi a cikin littafi da na rubuta mai taken Aqidatul Baushawiyya, Baina shatihin wal munsifin, aqida yar Bauchi tsakanin mutanen banza yan bid'a da mutanen kirki ahlus sunna. Wannan littafin ne na rubuta shi akan batun tun lokacin rigiman qadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To a cikin na yi ishara akan alfarqu bainal aqidati wat tauhid. Me bambanci tsakanin aqida da kuma tauhidi? Al'amura ne waɗanda suke kama da juna amma ba ɗaya ba ne. Me at-tauhid? Tukuna mu fara da ita. At-tauhid wal aqida wato ainihin yutlaqani min babi al-isti'mal ash-sha'i. Akan yi bayani a wajen aqida a ce tauhidi, ko a wajen tauhidi a ce aqida, a babin aiki da shi na yau da gobe yadda mutane suke fara. Amma akwai bambanci mai daƙiƙ jiddan akan abin da ya shafi aqida da kuma abin da ya shafi mene? Tauhidi. Fa tauhid, idan aka ce at-tauhid shine ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibada, kadaita Allah madaukakin sarki shi kadai wajen bauta ba tare da an hada shi da kowa ba. An ji wannan? Da sai ce fa tauhid yahtassu bir rabb. Idan aka ce tauhidi ya keɓanta da Allah ne shi kaɗansa jalla wa ala. Idan ana magana kan tauhidi to ana magana kan Allah madaukakin sarki akan shi ɗayan ɗaya. To shine magana mene? At-tauhid. Ina fata an fahimta ai. Wal aqida, shi kuma aqida, idan aka ce aqida tahtassu bi arkanil iman, ta keɓanta da rukunnan imanin nan, imanun billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dukkaninsu suna babin mene? Aqida. Wal gaibiyat, da abubuwan da suke na gaibu kaman aljanna, baka gani ba amma dole kai imani da shi, kaman wuta baka gani ba amma kai imani da shi, wannan duka yana babin mene? Yana babin aqida ne. Ina fata an gane. Saboda haka wat tauhid yuqsadu bihi isbat ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa nafi ma la yaliqu bihi. Me ake nufi da suna tauhidi? Shine tabbatar wa Allah dukkanin abin da yake so da abin da ya cancance shi, da kuma kore masa duk wani abin da bai dace da shi ba. Wannan shine mene? Shine tauhidi. Wal bara'a mimma khalafa zalik, da kuma nuna bara'anka abin kan abin da ya saba ma wannan. Shi yasa ba yadda za a yi ka ce kai mumini ne kuma ya kasance baka da alwala wal bara'a cikin zuciyarka. Ka san wato ƙasar nan Allah ya jarabci malamai a ƙasar nan, kuma Allah ya jarabci ɗalibai da malamansu a ƙasar nan. Ya kamata ɗalibai ne su sani, muna faɗa muna sake faɗa har a kullum, abin da yake tabbatacce shine ya kamata ku sani fa malamai kala uku ne. Akwai ulama'u milla, akwai ulama'u umma, akwai ulama'u daula. To saurara ka ji, shin wayannan malaman da suke yawo ‘yan kwalliya masu sa jambaki dan da su zauna akan kujera, wani mataki ya kamata su kasa su? Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa yake cewa laisa kullu alimin yakunu siqa, ya ce ba kowane malami ba ne da kake kallo yake zama siqa da ɗauki ilimi a wajensa ba. Sai ya ce fal ulama'u salasatun, malamai da kake kallo kaso uku ne. Daga ciki akwai ulama'u milla, akwai malaman Allah. Su waye ulama'u milla? Su ne malaman da wa'yanda ya akhuzuna bi millatil islam, duk abin da ya zo na aƙida da tauhidi da al'amuran musulunci shi suke koyarwa. Wa bi hukumillahi wa rasulihi, duk abin da Allah da manzansa suka faɗa to akai suke. An gane? Wala yubaluna bi ahadin ka'inan man kana, ba ruwansu da kowa, kowaye shi, idan yayi ba daidai ba za su bi ta kansa. Wayannan su ne waye? Ulama'u milla, su ne malaman Allah, Allah ya musu rahama. Ulama'u daula, su waye ulama'u daula? Wai mun zo mun ce ulama'u daula, sai wani ya fito yana zagi, wa ya ce muna zagin malamai. Kai da baka cikin su ina ruwanka? Ha, wallahi malam ya ɗau zafi fa, wai an zo ana rashin kunya wa malamai ana zagin su. An ce ulama'u daula, kai kana cikin su ne? Kenan idan har ka ji haushi wallahi sifanka ne, ka san kana yi kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ulama'u daula su ne wanda fa yanzuruna ma za yuridul Hakim, su suna dubawa ne, sai ka ji ana ce ai su ne ulama'u gwamna, forum na wane.
To su wayannan su suna duba ne me abin da gwamna yake so, me abin da ɗan majalisa yake so, me abin da shugaban ƙasa yake so. Yasduruna al-ahkam ala hawahu, suna tafi da hukunce-hukunce ne akan son zuciyarsu. Wa yuhawiluna an yalu a'naqan nusus min alkitabi was sunnah hatta tattafiq ma hawa hadha al-hakim. Suna ƙoƙari duk wani hadisi da suka samu sai sun yi ƙoƙari sun yi aiki da shi gwargwadon abin da zai dace da irin abin da wannan gwamnan ko shugaban kasan yake yi. Idan aka ce maka an jefi gwamna a layin kaza, sai ce ai irin jifan da aka yi wa annabi a Da'if ne. Ulama'u gwamna, ulama'u gwamna kenan. Allah ya kyauta. To wayannan su ne ulama'uwa, ulama'u daula kenan. To su wayannan su dama malaman gwamnati ne. Shi yasa gargaɗi zuwa ga ɗaliban ilimi da sabbin ustazai, ka yi haƙuri da talaucin da Allah ya maka, talauci baya kisa. Magabata na ƙwarai, ka je ka ɗauki biography na rayuwar Imamul Barbahari kai kallo, ka ɗauki biography na rayuwar Imamul Baghawi. A lokacin da Imamul Baghawi ya rayu, ya rayu ne a wani sanctuary wanda yake cike da ƙalubale. 'Yan bid'a suke fitar da fikansu, kuma gwamnati a lokacin gwamnati ne na 'yan bid'a, wanda gwamnati ita da kanta tamwilin bid'a take yi. A daidai lokacin da Allah ya jarabce shi ya yi karatu amma na fama da talauci, haka Allah ya sa ya tsaya akan kafansa, kuma har Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin da shi. Kenan ashe abinda matasa suke sawa a kwakwalwansu, ba zai yi in yi da'awa ba sai ina da kuɗi, wallahi ƙarya ne. Kai dai ka sa a zuciyanka kai makwaɗaici ne, kwaɗayayye ne kai. Amma idan ka sa wa zuciyarka Allah maɗaukakin sarki za ka yi da'awa tsakaninka da Allah, wallahi tallahi Allah zai riƙa maka, Allah zai riƙa maka. Saboda haka baya cikin ƙa'ida murattaba na cewa dan kana malami sai ka samu babban mota kana hawa. Wannan baya cikin ƙa'ida. Baya cikin ƙa'ida murattaba dan kana malami duk wa'azin da zaka yi sai da sabon riga zaka yi shi. Wannan aikin ulama'u daula ne, ba ulama'u milla ba ne wannan. Yawa, sai kalan hulanmu ya dace da kalan rigan da yake jikinmu. Allah ya shiryar da mu. So saboda haka duk wa'annan khuza'abalat din sai an kore su a sahar da'awa. Sai al'umma ta fahimci cewa abin da ake buƙata shine wayar da kan al'umma, mai da su kan turba na ƙwarai, ɗaura su akan fahimta wadda yake na ƙwarai, buɗe kwakwalwar matasa masu tasowa su gane cewa wato ainihin gasan motoci ba shine malanta ba, su gane cewa nishadi, mun fito daga gida ga malam wani ya fito yanzu zai shiga mota ana sawa Facebook, wannan ba shine malanta ba. Ga mu a Ingila muna cikin swimming pool, wannan ba shine malanta ba. Ga mu a Egypt muna yawo, muna yawo, muna buɗe idanu, wannan ba shine malanta ba. Duk wannan ba malanta ba ne. Wallahi malanta shine gaya wa mutane wane ne Allah. Idan baka gaya ma mutane wane ne Allah ba, to zaka je ka haɗu da Allah kuma ka ci amanan wannan al'umma. Allah ya samu wange lafiya. Saboda haka shi yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa, yake cewa wayannan su ne ulama'u milla, ulama'u daula kai. To sai ka dawo, su wane ne ulama'u umma? Su waye ulama'u umma? Wato su ulama'u umma kusan su ne a yanzu muke fama da su. Ulama'u daula da ulama'u umma su muke fama da su. Ka san su waye ulama'u umma? Su ne wa'anda allazina yanzuruna ila ittijahin nas, kullun suna duba ina mutane suka yi, yaya za a yi ban rasa followers ɗina ba, yaya za a yi mutane ba za su zage ni ba, yaya za a yi in dace da abin da su malam wani suke kai, ya za a yi kar in saba wa ƙungiyata, an cire saikula akan kaza. Aikin su kenan. Su ne ulama'u maza, ulama'u umma. Su aikin su shine duk inda mutane suka yi to a nan suke. Sukan duba hal yattajihu nas ila tahlili hadha shay fayuhillunahu. In suka duba suka mutane sun tafi akan cewa a'a, ai iyayen annabi suna aljanna, to su ma nan da su yi. Ga hadisin da su karyata shi. An ji wannan? Yawa, kuma su fito su yi karan tsayewa hadisin. Yawa, au ila taharimihi fayuharimunahu. In suka samu mutane sun haramta wani abu, to su ma za su tafi su je su haramta. Kenan su kullun inda mutane suke, a ina suke? A nan suke. Wa yuhawiluna An yalu a anaqan nusus ila ma yuwafiqu hawan nas. Ko a kullum abin da suke yi shine suna ƙoƙari duk wani nassi ya dace da irin abin da mutane suke so. Abun kunya, abun kunya, wai malami na izala, malami na izala wai shine zai fito ya ce maka wai kuna zafi akan aqida. Tir wallahi nace inda Sheikh Sama'ila Idris zai dawo, waɗannan mutanen duk yakan su zai yi, dukkan su yakan su zai yi, yawa duk yakan su zai yi shine akan aqida. Allah ya shiryar da mu. To kaji irin wayannan malaman ulama'u umma su muke fama da su, kuma su ne matsala kusan a yanzu ma wannan al'umma. Jagora ne na kafurai fafaroma, zai iya yiwuwa a wayi gari ya mutu, ka samu ɗaya daga cikin irin wannan malaman ya ce wa ya tura ta'aziyya. Wani sako kake isarwa? Bayani muke yi, shi yasa muke muku gargaɗi tun da farko, muka ce ku guji mu'amala da 'yan bid'a. Tun daga lokacin da kuka fara haɗa kai da 'yan bid'a ba kwa kyamarsu. Malami ɗan bid'a zaka rungume shi, ya rungume ka don neman ƙuri'a ko don neman wani matsayi. Daga baya ka zo ka rasa la ilaha ula wa la ilaha ula, ka zauna baka can baka nan. Tun daga nan ka cire kyaman wannan a cikin zuciyarka. Yanzu gashi abun ya bayu zuwa ka kuma an kai ma matakin baka kyaman kafiri. Wannan shine abin da ake jin tsoro, ba wani abu ba. Kyamar dan bid'a wajibi ne, wajibi ne. Dole ne dan bid'an da ke karantar da bid'a yake da'awa akan ta, dole ka kyamace shi a aqidan Ahlus Sunnah wal jama'a. Tamam, nan malaman ayo sun zo sun watsar da maza hijranu ahlil bid'i, sun cire shi a cikin aqidan Ahlus Sunnah wal jama'a. Sun zo sun cire alwala wal bara, sun yi jifa da shi saboda kawai maslaha na mene? Na aljihunsu. Eh lalle akwai malamai da suke ganin ya halatta a yi ta'aziyya wa kafiri, amma da wani irin kalma, kuma kafirin dubi da wani irin kafiri. Ana yin ta'aziyya ne, ka duba lajnatu da'ima me suka faɗa. Ana ta'aziyya wa kafiri ne a lokacin da musulmai ake ganin idan an yi haka akwai maslaha, akwai dar'il mafasid. Shine musulmai suna cikin wani irin hali wanda a ƙasan an sa su a gaba. Yin wannan ta'aziyya din zai iya sa kafiran su ji kaman akwai sassaucin ra'ayi tsakaninsu da wasu musulmai, su sassauta mai na musulman da ba su da ƙarfi din. Ko ba ku gane ba ne ba? Wannan dalilin ne yake sa aka ba da dama wa musulmi yayi ta'aziyya mawa wa kafiri, amma ba irin ta'aziyyan da zai buɗe baki ya ce wai Allah ya masa rahama ba. A'a, ba wannan. Ka ji wannan? To amma wani irin kafiri? Fafaroma? Jagora? A ina ka samo saƙonka? Wani saƙo yake isarwa? Kai dai ba shugaban ƙasa ba ne, ballantana ka ce kana wakiltar mene ƙasan da akwai wa akwai kafirai akwai musulmai. Kai ba minista ba ne, ballantana ka ce mukamin ka kake karewa ƙarƙashin da wanda kake jagoranta akwai musulmai akwai kafirai. Kai ba gwamna ba ne, ballantana ka ce kana da hakki wanda a cikin waɗanda kake mulka akwai kafirai akwai musulmi. To waye kai? A wani matsayi kai? Kuma kai ba wakilin mu ba ne. To a wani matsayi kai? Gamsar da duniya? Ulama'u umma har a kullun suna duba abin da menene su kawai ya dace da mutane. Wannan shine abin da za su yi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka raba mu da zamiya. So saboda haka dole ne mu fahimci wannan. Wannan ya kai mu zuwa ga bara'a akan dukkanin wani abin da ya saba wa shari'a. Al-aqidatu ta'ani biha adamu shakki bi kulli ma yata'allaqu bi umuri diniyya. Aqida tana nufin dukkanin wani abin da yake da alaka da addini, to kar kai shakka akan sa. Fa ala hadha nafham, da wannan za mu gane cewa anna tauhid akhas, tauhidi shine yafi zama keɓancacce, wal aqidatu a'am, aqida ta tattara abubuwa da yawa. Fa kullu tauhidin aqida, dukkanin wani tauhidi aqida ne. Wa laysa kullu aqidatin tauhid, amma ba kowane tauhid, ba kowane aqida ba ne tauhidi. An gane wannan? Saboda haka in ka ji ana itlaqin, ana itlaqu ne na taglibi, itlaqu taglibi ne a sha'i akan wannan. So ina ga da wannan bayanin zai fito mana fili, mun tafi har zuwa kan ulama'u daula. Ku yi haƙuri, abubuwan ne kun san da yawa, kuma nan sako kujera ne na isar da sako. Ba ma iya ganin barnan mu yi shiru, dan akan haka aka raine mu.
Shi yasa ba za mu ɗauki sakula daga wajen kowa ba. Ba a ɗaukan sakula a nan majalisin. Yawa, an gaskiya ta bido ne kawai ta kanka, sai ka yi haƙuri ka karɓe ta yadda ta zo. Wannan shi ne. Wa hiya imanul qalbi bi shay'i wa tasdiquhu bi, shine imani a zuciya da kuma gaskata abin da kake yake cikin zuciya. Malam ya ce wal aqidatu shar'an, aqida a shari'a, hiya al imanu billahi wa malaikatihi, shine imani da Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe. Wal imanu bil qadar, wajibi ne duk wani mumini yayi imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alherinsa da sharrinsa. Amma idan aka yi imani da kaddara ba a ragi. Imanin da da yawa daga cikin Hausawan mu suke yi, mutum zai ce maka na yi imani, wallahi kaddara ne, sannan duk majalisan da ya zauna sai yayi kuka. A baka yadda ba kenan. Ai idan ya zama na kayi imani da kaddara, to shiru ake yi. Wa ufawwidu amri Allah da ya ce wazkur abdana Dawud zal'aidi, sai ce innahu awwab. In dai kai awwab din ne, to duk wanda ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah baya kuka. Amma ka ce wallahi ai in gaya maka tsautsayi, kai dai tsautsayi dai kawai bashi, amma dai al'amarin mun barwa Allah. Duk kwanan anguwan ku ba wanda bai san magana ba, kuma kana ce ka barwa Allah. Eh malam, baka bari ba kenan, tunda kana kuka har yanzu. In ka barwa Allah shiru ake, sai ya maida al'amarin zuwa ga Allah. To wannan shine imani da kaddara mafi girma. Wa tusamma hazihi arkanul iman, wannan shine abin da ake kira da suna rukunin imani. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa shari'atu tanqasimu ila qismaini, shari'a ta kasu zuwa ga kaso biyu ne. Mecece, menene abin da ake nufi da suna shari'a? Me ake nufi da suna al'aqida? Ash-shari'a da al'aqida abubuwa ne waɗanda suke tafiya kusan suna kama da juna, amma da bambanci. Shari'a tsari ne, hanya ce wanda Allah subhanahu wataala ya sama kowane annabi wanda yake tafiya a kai. Shi yasa Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma magabata na ƙwarai, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu ke fada, yana fada yana cewa ash-shari'a, ya ce wa huwa ma sannahu Allah li ibadihi, shine abin da Allah madaukakin sarki ya tsara a matsayin hanya na tafiya wa bayinsa, min ahkamin, na hukunce hukunce, a ƙa'idiyya, wanda ake kudurcewa a cikin zuciya, au amaliya, ko ake aikatawa, au khulqiyya, ko kuma tsari na ɗabi'a. Min zalika qawluhu ta'ala, yana cikin haka faɗin Allah madaukakin sarki, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Allah ya ce kaman haka ne muka tsara maka kake tafiya akan wani al'amari wanda mu muka tsara shi. Saboda haka wannan al'amari fattabi'ha, Allah ya ce ka bi wannan al'amarin. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, Allah ya ce kar ka bi son zuciyan waɗanda suka kasance ba su sani ba. Saboda haka ita shari'a, Allah madaukakin sarki ya kasa shari'a kusan gida uku. Akwai shari'a da ake kiranta da suna ash-shari'atu al-munazzala, akwai ash-shari'a al-mubaddala, akwai kuma ash-shari'a wato ainihin al-mu'awwala. Menene shari'a al-munazzala? Ash-shari'atu al-munazzala ita ce shari'ar da Allah madaukakin sarki da manzansa suka amince kai addini da shi. Shine huwa ma ja'a bihi ar-rusul min al-kitabi wal hikma. Shine duk abin da annabawa suka zo da shi cikin Qur'ani da hadisi, wannan shine abin da ake ɗauka matsayin addini. Saboda haka duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisin nan ajiye shi ake yi. Wannan shine abin da ake kira da suna ash-shari'a al-munazzala. Sannan akwai ash-shari'a al-mu'awwala. Ash-shari'a al-mu'awwala shine wahiyal ijtihad, shine ijtihadi wa'anda aka samu magabata na kware ko sahabbai ko tabi'ai suka yi akan wasu ahkam da hukunce hukunce al-mashru' wanda yake na shari'a, ala wufqin nusus wal usul, wanda suka dace da wato ainihin nassi na shari'a da kuma asali na alqur'ani mai girma, allati ja'at bihi risalat, wanda manzanni suka zo da shi. Wa hadhihi al-usul hiya fi shari'atina usul al-fiqh al-mustafad min tasarrufat ash-shari' fi ahkamihi. Wayan abubuwan su ne abubuwan da ake ciro su daga cikin usul al-fiqh, wanda za a yi dubi a ce wannan abun wajibi ne, ko a ce mustahabbi ne, ko a ce wato ainihin Muharram ne, da wasu abubuwa makamantan haka, ko a ce wannan abun taqalid ne.
Saboda haka tunda taqalid ne na al'umma, to shari'a ba ta faɗa da taqalidul umma, sai idan abun ya kasance wato ainihin ya zo kai tsaye na faɗa da shari'a. Kamar yanzu mu samu urfiya wanda mutane suke gabatarwa. Zan karɓi hayan shago a wajenka. Idan na karɓi hayan shago a wajenka, lokacin da na tashi dan tashi akan wannan shago, sai in ɗauko wani ɗan kasuwa, ina sai da kaya a cikin wannan shagon. Misali, ina sai da kayan provision a cikin shagon. Sai aka ce na samu appointment a Gombe, zan koma Gombe da zama. Sai in kira wani aboki na ko ɗan uwana, sai in ce ya zo shi ya koma shagon, sai in karɓi kuɗin haya wata 6 da ya rage. Wannan bai halatta ba, kuma da yawa daga cikin mutane suna yi. Ina fata an gane. To kaga al'adar mu ne a ƙasar Hausa muna yin wannan akan gidan haya da ina da shaguna, amma ya halatta? Bai halatta ba. Me dalili? Saboda wa kullu mashghulun fala yushaggalu misaluhu al-marhunu wal musabbalu a wajen malaman wa? A wajen malaman qawaidul fiqhiyya. Saboda idan ka ɗauki abu aka baka haya, lokacin da mai gida ya ɗauki hayan gida naira 70,000 ya baka, sai ka tashi da kai wata 3 a ilman da cewa da ka yi shekara, sai kai wata 3, to ba shi halatta ka ɗauko wani ka saka a gidan ka tsallake ka bar mai gidan. Dole sai ka je ka samu mai gidan ka gaya masa, to na samu appointment dan koma gari kaza da zama, da haka ka nemo wani ya bani kuɗi na, ko kuma ni in nemo wani in mai da shi bi masabati, sai in karɓi sauran kuɗi na. Wannan shine abin da shari'a ta ilmantar da kai. Ina fata an gane wannan. Na ga kun dan zazzare idanu, abubuwan ana yin sa ne ko? Saboda haka kaga wannan matsala ce wacce take da ƙarfin gaske a babin shari'a, wanda ya kamata al'amuran ka ne yau da kullun ka san su. Suna nan suna yawo a cikin mu, kuma muna mu'amala da su, ta'amuli da su, kuma bai halatta ba. To idan shari'a ta zo da irin wannan ishihadat din, sai ta yi hani da abin da za ta duba mafsadarsa da barnansa ya yake, sai a yi hani a kansa. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. To wayannan abubuwan ahkam din su ne irin ahkam wayanda mene, wayanda ake kiransu da suna ijtihadat, su ne ash-shari'a al-mu'awwala. Ina fata an gane. Sai mu zo ash-shari'a al-mubaddala. Shari'a mubaddala ita ce irin shari'an da 'yan addinin sufiya, 'yan ɗariƙan Tijjaniya suke kai. Ita ce mene? Shari'an da ta zo hiyal mukafaha bainaha wa baina shari'atul islamiyya. Ta zo ne tana ƙoƙarin ta yi kafaɗa da kafaɗa da shari'ar musulunci. Musulunci ya sa idan ka zo da ka musulunta sai a ce karɓi kalma, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, shine karɓan kalma. Sai ɗariƙan Tijjaniya sai ta duba, domin ita shari'ar mubaddala ce, sai ta ce idan da ka shiga ɗariƙa sai ka zo a baka, kamar da sai ka shiga ina, sai ka shiga musulunci. Ina fata an gane ai. Sannan a shari'ar musulunci, shari'a ta kafa maka wasu ƙawa'id. Idan kai da kai musulmi ne, akwai fitar da zakka, akwai imani da Allah da mala'iku da manzanni da sauransu. Sai suka ce to su ma suna da ƙawa'id ɗinsu. Ƙawa'idin na farko shine mene? Ba a ziyaran waliyi kan waliyi, saboda waliyan suna gaba. Ba a ziyaran junansu. Ba ka haɗa waliyi wani da waliyi wani ka haɗa su a waje guda ka ce za ka yi ziyartar su. Yawa, kazalika kuma sannan baya haka ba a banda shan taba, banda kaza, banda kaza, to an baka mene? An baka ɗariƙar Tijjaniya. Kaga shari'ar mubaddala ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana al-azkar as-sabahiyya wal masa'iyya. Yace da yamma ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani zuwa ƙarshe. Amma ɗariƙar Tijjaniya sai da ta kawo wazifan safiya. Da manzo Allah ya kawo azkarul masa'iyya sai da ta kawo wazifan yammaci. Da manzon Allah ya zo da salatul Ibrahimiyya, a lokacin da aka tambaye shi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A lokacin da wannan ya sauka, lokacin manzo Allah aka tambaye shi arafna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayk, a lokacin manzo Allah shi ma bai sani ba, sai da aka gaya masa. Da aka gaya masa ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma sai da ɗariƙan Tijjaniya da yake tana da shari'ar mubaddala, sai da ta kawo shegiyar salatin nan, tsinanniyar salatin nan, shu'umar salatin nan, wato salatul fati, sai da ta zamo kishiya wa salatin annabi. Aka ɗauke salatin annabi aka kawo mene? Aka kawo ta a wajen. To shari'ar mubaddala ce wannan. To wannan shari'an ba a ɗaukanta. Ina fata an gane. So saboda haka kaga kenan ya kamata kai amfani da mene? Da ash-shari'a al-munazzala da ash-shari'a al-mu'awwala, ka ajiye musu shari'ar mene? Shari'ar mubaddala. Ina fata an fahimta ai. Karatun ya fito?
To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka malam ya ce wa shari'atu tanqasimu ila qismaini, shari'a ta kasu gida biyu, akwai i'tiqadiyat, akwai amaliyat. Akwai abin da ake buƙata ka kudurce a zuciyarka, akwai wanda aiki ake buƙata. Fal i'tiqadiyat, shari'an da ake kudurtawa, hiya allati la tata'allaqu bi kayfiyati al-amal, ita ce wacce ba ta da alaka da kalan aiki, kudiri ne ake bukatan kai a zuciyarka. Mislu i'tiqadi rububiyyatillah, ka yadda Allah madaukakin sarki shine wanda yake renon dan adam, shi ke saukar da ruwa, shi ke kaza, shi ke kaza. Wannan babu da bambanci tsakaninmu da kafirai, sun yarda da wannan. Wa wujubi ibadatihi, ka yadda Allah shi kadai ake bautansa. Wa i'tiqadi baqiyati arkanil iman al-mazkura, ka yadda da dukkanin rukunin imanin nan da aka ambata a baya, dukkan imani da su. Wato samma asliya, wannan su ne tushe, wayannan su ne tushe. Malam zai bayani akan su a gaba. Su ne tushen da idan baka yadda da su ba, baka amince da su ba, za a wayi gari kana tafiya ne tafiyan inda rididi. Sai ce wal amaliyat, sai aiki. Hiya ma yata'allaqu bi kayfiyati al-amal, shine abin da yake da alaka da wato ainihin ayyukan da kake gabatar da su, misali salati, kaman sallah. To kaga sallah ba shine abu na farko wanda ake fara ilmantar da al'umma ba, sai idan an ilmantar da al'umma aqidansu yayi kyau kafin ake gyara musu sallah. Saboda haka shi yasa malam mai Akhdari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini, sai ce ka ahkami. Shi kaga ya fahimci aqida ai. Saboda haka sai an fara da wannan tukunna. To saboda haka as-salat, abin da zan ɗauka a batu na kan sallah shine wani kuskure da muke yi akan batun sallah. Akwai kuskure da muke yi wanda da yawa zaka samu masallatai na Ahlus sunna ana yawan gabatar da wannan kuskuren. Ya kamata mu gyara shi. Hadisi ne da ya zo a cikin Sahih Muslim, manzo Allah yana cewa la tasbiquni bir ruku'i wala sujud wala linsiraf. Manzo Allah ce kada ku dinga gabatuwa a kaina wajen yin wato ainihin sujjada da ruku'u, sai mu dinga yin ruku'i tare da ku ko mu dinga yin sujjada tare da ku. Ya kamata ka sani hadisin da Abi Hurairah ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, an sanya liman ka zamto mai koyi da shi a cikin sallanka. Sai manzo Allah ya ce fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara to a lokacin zaka yi kabbara. Wala tukabbiru hatta yukabbira, baka yin kabbara sai idan liman yayi kabbara. Wa iza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i nan ma ku yi. Wala tarka'u hatta yarka, kada ku yi ruku'u har sai wani liman yayi. To kuskuren da muke a cikin sallan mu shine akwai mutum biyu waɗanda ko mutum uku wanda ba su da sallah. Yayan liman ba shi da sallah, shine wanda yake riga liman duk wani abin da liman zai yi. Da ya ce Allah, shi har yayi ruku'u. Sannan bayan haka akwai abokin liman wanda suke yi tare, shi ma bai da sallah. Akwai ɗan autan liman, shi ma yana nan bai da sallah, kamar yadda wasu malamai suka yi ishara akan haka. To wane ne yayan liman? Shine wanda yake riga liman yin abubuwa na sallah, wanda wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yake ishara, ya ce ama yakhsha alladhi yarfa ra'sahu qabla al-imam an yuhawwala Allah ra'sahu ra'sa himar. Yace shin ba zai ji tsoro ba wanda yake dago kansa kafin liman ya dago, Allah ya juya kansa ya koma kan jaki? Saboda haka ka kiyaye, ka daina dagowa daga sallah a lokacin da liman bai dago ba. Ina fata an gane wannan gyara ne da ya kamata kowanne a cikin mai ji tsoron Allah ya gyara. Kazalika shi abokin liman wanda suke yi tare da liman kenan, to ana yi ne idan liman yayi tukunna kafin kai, shine kake da sallah. Amma lokacin da kake aiki tare da liman, kaga ba kawai kake da shi ba kenan, kuna yi tare kenan. An samu limamai nawa kenan? Limamai biyu ko sama da haka. Mai mas'ala na uku shine wato ainihin dan autan liman, irin mutanen da zaka ga su ahlul lahi ne, in an yi sujjada sai ka manta da shi can kaga ya dago Allahu akbar. To ba son Allah ba ne wannan, ka gyara zai iya bata sallanka. A cewa aka yi fa'iza kabbara Kabiru, idan liman ya dago ka dago, in liman ya sallame ka sallame, ba ka zauna ka yi sujjada ba liman ya dago can, liman yana attahiyatu lillahi as-salawatu lillahi wa tayyibat, ya je har wajen assalamu alayka, sai ga mutum ya dago Allahu akbar ya zo ya zauna. Wannan ba karantarwar sunna ba ne ba. Haka ne malam? Ya da yawa daga cikin mutane suna yin irin wannan, wannan ba karantarwar sunna ba ne ba. To saboda haka an sanya liman ka zamto mai koyi da shi, kar ka zamo a baya. An gane wannan? So saboda haka wayannan gyararrakin mu yi ƙoƙari mu gyara su a cikin sallah.
Gyara na gaba shine saɓani da ake da shi na malamai akan adamul qira'atil Fatiha fi salati. Shin yaya matsayin ka karanta Fatiha a cikin sallah wanda liman yake bayyana sallah da kuma wanda yake boyewa, ya matsayin sa yake? Wannan matsala ce khilafiya tsakanin malamai. To amma hadisan ga suna, akwai hadisi a sai Muslim wanda manzo Allah ce man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi fa hiya khidajun. Manzo Allah ce dukkanin wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba, to sallarsa ai gairu tamamin, bata cika ba. To ga kuma hadisi da ya zo akan daga Ubada again, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, da yake cewa marfu'an, ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta fatihatul kitab ba. Yace la'allakum taqra'una khalfa imamikum. Manzo Allah kuma sai ya juya ya ce, Ubada yake cewa a ƙarshe sai ya ce ai manzon Allah ya ce da yiwuwar hala a baya na ku kuna karanta Fatiha a bayan liman. Kullu suka ce na'am, muka ce i. Kada ce la taf'alu, kada ku yi karatun komi illa bi fatihatil kitabi, kar ku karanta komi sai dai Fatiha. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. To da wannan ya saka malamai suka ƙara wa juna sani, shin cewa wato ainihin yaya matsayin karanta Fatiha a bayan liman da kuma lokacin da liman yake karatu? Sai suka ce matsala ce khilafiya, amma jamahirul ulama sun tafi ala suqutiha, akan cewa babu laifi idan baka karanta ba, faduwarta. An ji wannan? Lakinnal itiyana biha, amma zuwa da ita, wa qira'atuha, da kuma karanta ta, abra'u lizimma, wannan shi yafi zama daidai, wa ahwatu lid-din, shi yafi dacewa, wa aksarul qa'ilin bi suqutiha yaquluna bi istihbabi qira'atiha. Malaman da suke yin magana akan faduwarta su ma suna ganin mustahabbancin karanta ta. Saboda haka duk wanda yake ganin ya halatta ya karanta ya karanta, wanda kuma yake ganin yana ganin shi mustahabbi ne ba sai ya karanta ba, shikenan akan wannan. An gane wannan? To da wannan ne ya saka kaga za mu kara wa juna sani. Wannan mas'ala ce da ake kiransu da suna mas'ala far'iyya. Kun san a babin usul akwai mas'ala wanda ake kiransu da suna kulliyat, akwai mas'ala far'iyat. Idan ya zama na malami ya zo ya karantar da wani abu wanda ya shafi mas'ala na far'iyat, sai Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa, wannan mas'alan da kai ma malami ne ko kai ɗalibi ne kake ganin wannan mas'alan ta saba wa fahimtar ka, to ba ɗaukan littafin malamin ake yi sai a ce za a goge abin da ya karanta ba. Ina fata an fahimta. Sai a buga daidai abin da malamin ya rubuta, sai kai ɗalibin ko kai malamin da kake gefe sai ka je ka yi rubutu, sai ka yi ishara akan kuskuren malam wani akan kaza, amma ba ka ɗauki littafinsa da ya buga lokacin da yake raye ka ce za ka yi gyara a kai ba. Wannan ba a taɓa yin sa duniyar ilimi ba, kuma ba za a yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan abun shine shigen abin da aka so a yi kutse wa Darul Hadis a kansa, lokacin da wani daga cikin malamai ya je yake magana akan kasussunan wa Sheikh Albani Zaria akan a fitar da su a goge su. Na kawo ne a babin mene kafa dalili, dan ya janye maganan daga baya, ya janye maganan daga baya kan ba haka yake nufi ba, amma yayi ishara akan abubuwan da Albani yayi bassin su cikin zafi, cikin sauƙi, da wanda ya kamata wato ainihin a yada a fahimtarsa da wanda bai kamata a yada ba a ganin sa yayi editing ɗinsu. To wannan cin amana ne wa duk wata karantarwa da aka kafa ta. To wannan abun kuma insha Allah ba zai faru a Dutsen Tanshi ba. Duk abin da malam ya karantar na daidai, Allah madaukakin sarki ya kai masa ladansa. Kurakuran da ya Allah ya yafe masa. Idan kana da ilimi ka zo ka yi warwara akan abun, quite alright, amma ba za mu maka musamaha ba. Muna raye, ka zo ka ɗauko kaset ɗinsa, ka zo ka abin da kake ganin ra'ayinka ne, babu ilzamin ra'ayi akai, ka ce za ka yi mene, ka ce za ka zo ka goge nan, kuma mun ishe ka riga da wando. Wallahi tallahi muna nan muna kallon ka. Idan ba mu bar kaset ba, kaga san ba za mu bar littafi ba. Saboda haka a bar wa malam abin da ya karantar, in ma kuskure ne Allah ya yafe masa. Ba mu ce fa kar ka je kai nazari akan kuskurensa ba, je ka nemi alƙalamin ka yi rubutu. Haka magabata na ƙwarai suke yi, amma ba za ka taɓa masa littafinsa ba. Ina fata an fahimta. Babu wani abu wanda ya tabbata a fannin ilimi da rubutu da ta'alifat wanda aka taɓa yin wannan, kuma ba za mu bari a yi nan ba in Allah ya yarda. Saboda haka abin da littattafai da malam ya buga littattafai da yawa, kaga ya buga Miftahu Talib, ya buga Ar-Raddu ala man khalafa Ar-Radd da sauransu. Da akwai wasu ma wanda za su fito, ƴaƴansa Allah ya musu albarka, za su fito da wasu daga baya. To saboda haka kaga kenan dukkanin wanda ya fito idan kuskure ne sai mu masa addu'a Allah ya yafe masa. Wannan abun ba akan malam aka fara ba, Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya buga littafi mai suna Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an. A ciki akwai kurakurai na ilimi, an bar masa abunsa. To haka muke bukatan a bar Miftahu Ɗalibi ta sarara, ta yi numfashi a cikin al'umma. Inda kuskure ka yi karatu ka gane kuskura, amma lokacin da yake raye baka faɗi kuskuren ba, ba za mu amince a yanzu mu maka musahama akan wannan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Idan ka yi batu na aƙida, in malam ya yi kuskure akan aƙida, ka zo ka yi bayani akan aƙida. Idan malam kuskure ya yi akan fahimtar fiqhu, babu ilzamin ra'ayi. Wali kulli wujatun huwa muwalliha. Ba wanda ya tilasta ka akan ka karɓi ka ɗauki ra'ayinsa. Ka je ka ɗauki naka, amma ya kasance da hujja kake yi. Amma ba za mu bari ka taɓa masa ta'alifinsa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an fahimta ai. Yawa, wannan karatu ne da bakin baki. Ka san akwai jajayen munafukai a jihar Bauchi, jajayen munafukai a jihar Bauchi cikin malamai. To sako muke isar musu, Dutsen Tanshi ba za ta tabu ba. Ka ji fa sunan fa majalisin fa dutse ka ji, dutse ne fa. Mun fa ishe ka riga da wando, duk munafurcin ka fa ya kare a kanka. Kar fa ka ce da ka taba majalisin nan, ba fa za ka share ba, ba fa za ka share ba. To shine yawa, shine. Saboda haka mislu salati, misalin sallah, wazzakati da zakka. Saboda haka mas'ala ta zakka daga cikin mas'aloli da ya kamata mu yi gyara, wanda ulama'u daula kun san su ma matsala ne. Wato malam, idan al'umma, in malamai suka lalace, al'umma ta shiga uku. Mas'alar zakka a yanzu, ishara da ta'adil da ya kamata mu yi shine Allah madaukakin sarki yayi tasnifin mutanen da ba su zakka. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. A cikin wannan littafin mai suna Al-Minzar na Sheikh Ali Sheikh, yayi wani ishara mai kyau inda ya taka ulama'u umma da ulama'u daula. Shin ya halatta su dinga bin masu kuɗi, ko kai mai kuɗi a jiha ka ɗauki kuɗi ka dinga ba malamai su raba? Bari mu faɗa, ka san muka faɗa sai su ce ai ƴan zafin kai ne, yara ne. Eh, yawa yawa. To bari mu ji, in shi ma Sheikh Ali Sheikh yaro ne, sai mu ji cewa yi a daina ba ku kuɗi kuna rabawa. Masu kuɗi, masu gidajen mai ɗin nan, cewa aka yi su daina ba ku kuɗi ku malamai ulama'u umma, ƙarya kuke yi, ba ku rabawa. Saboda haka su nema su raba da kansu. Haka Sheikh Ali Sheikh ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Bari karanta ku ji. Yawa. Sheikh Ali Sheikh ya ce a cikin wannan littafin Al-Minzar, ya kamata duk masu kuɗi su tsaya su saurara wannan su ji. Kada wani malami munafiki ya shiga maka riga dodorido, ya ci da rigan addini, ya dinga raɓaɓawa, yana laɓawa, yana zuwa yana karɓan zakkan kawai da sunan da ya raba wa mutane. Shari'a cewa ta yi ka je ka nemi hanyar da za ka raba wa al'umma. Hakkinka ne yadda ya zama wajibi a kanka. Allah ya baka kuɗi, to dole ne ka nemi ilimin hanyar da za ka cire wannan zakkan yadda Allah ya raba shi. Allah bai kallafa ma wani malami akan cewa idan an cire kuɗin zakka mai kuɗi ya kawo masa ya ce shi ya raba ba. A'a, musamman ma a daidai lokacin da malaman ulama'u umma ne, malaman ulama'u daula ne, cewa aka yi ka je ka raba da kanka. Kaji? Wato ainihin Sheikh Ali Sheikh yake faɗa ce wa minat tasahul fi ta'allumi dhalika aw as-su'ali anhu fa rubbama waqa ma'zurat duna ilmin aw jana isman bi ta'khir az-zakat aw bi adami ita'iha mustahiqiha wa nahwi zalik. Yace yana ɗaya daga cikin tasahul da masu kuɗi suke yi da rafkanuwa da suke yi, ba sa zuwa su je su nemi ilimin ba da zakka ya ake cire shi, sai su wakkala wasu malamai marasa tsoron Allah wanda su damuwarsu menene? Aljihunsu. Wallahi akwai labarin da aka taba bani, wallahi labarin da ya bani tsoro. Wani bawan Allah ne mai kuɗin gaske ne, kuɗinsa ne yake nan a banki, bankin nan ta cire abin da ya shafi interest na riba fa kusan miliyan 70 da wani abu abin da ya samu. Da aka zo da wannan kuɗi ya duba ya ga interest ne, sai ya ce shi ba zai ci wannan kuɗin ba. Sai ya tambayi wasu malamai suka gwada masa, eh, wannan kuɗin maimakon a bar wa kafurai Su yi amfani da shi su je su sayi makamai, su zo suna yakan musulmai. Irin wannan kuɗin akan cire shi ne a yi aiki da shi ga abin da musulmai ba za su iya cinsa ba. Sai a nemi mene a anguwa, sai a sayi fili na bola a saya wa mutane da shi, sai a gina muku ramin kwata, sai a yi muku hanya da irin wannan kuɗin. Sai ya ce haka ne? Ya ce eh. Sai ce to shikenan, sai kwamiti sai nemo wasu malamai sai ya ba su wannan kuɗi. Shi fa ya cire kuɗin, yana gudun cin kuɗin saboda na riba ne. Da ya cire wannan kuɗi kusan miliyan 70 ya damƙa musu, ya ce wallahi tun da suka tafi sai da yi wata 4 bai ji ɗuriyansu ba. Ba su ba labarinsu. Malam, ka sa abin da ya bani tsoro shine ya fa gaya musu fa interest ne kuɗin. Ya fa fara fa, ya gaya musu kuɗin interest ne, suka karɓa kuma suka kama hanya suka tafi, ba amo ba labari. Kawai sai ya ji an ce wancan malamin ya canja mota, wannan malamin ya koma kaza. A'a, abin sai ya ɗaure masa kai. Ya ce yanzu haka hatta kai ma matakin malami ya san kuɗi kuɗi na riba ne kuma zuciyarsa zai iya ɗauka ya ci. To kaga daidai lokacin da shi mai kuɗin ya fi wa ai malamin imani kenan. Da shi yasa ake buƙatar malamai su yi haƙuri da kaɗan. Ku yi haƙuri da kaɗan, ku danna zuciyarku, ku ji tsoron Allah, ku dinga haƙuri da kaɗan. Talauci ba hauka ba ne. Ɗazu muke magana kan biography na rayuwar Imam al-Baghawi. Allah ya ɗaga shi, ya sanya albarka wa littattafansa, amma Imam al-Baghawi saboda talauci yana gari ne, tsakaninsa da Madina fa ba nisa, amma saboda talauci ko guzurin da zai samu je aikin haji bai samu daman yi ba. Amma Allah ya nakasa shi, Allah bai karɓi aikinsa ba. To me na ku a ciki? Allah ya sawake. Saboda ya ce haka, ya ce fa zakatu fardul mali wa ita'uha wa husulul fardi ala wajhihi yalzamu lahu ilmun bi ta'allumin aw su'alin. Lokacin da zaka bayar dole ka tambaya. To sai kawo a kasa ya ce inna masadaqatu lil fuqara, sai yake cewa fa hazihi masarifu zakati as-samaniya, wayannan mutanen da ake ba su zakka mutum takwas. Faman tasahala fi zakatihi wa lam yu'tiha ahadul asnafi samaniya fala yu'tabar mukhrijan li zakatihi. Duk wanda ya cire zakkansa bai nemi wayannan mutum takwas din ya ba su ba, to ba a ɗaukansa a matsayin ya ba da zakka. Walam yasqut anil fardu, kuma sannan farillan zakkan bata sauka a kansa ba. Mu dai ba mu jin da aka ce a ɗauka ba wa malami ba. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili, ba a ce wal ulama ba. Haka ne? To saboda haka ya kamata masu kuɗi lokacin da ya kasance malaman suka kasance sun mai da aljihunsu ya zamo shine abin da kawai suke fuskanta, to ya kamata ku yi kai ka zauna da kanka, kai kwamiti mai cin zaman gashin kansa. Kuma zakka ana ba da ita ne dan a kawar da talauci wa mutane, ba ana ba da zakka ba ne dan ka zo kana raba 3,000 2,000 wa mutane ba. Lokacin da ka cire miliyan 20, miliyan 30, to ya kasance ka cire fobati wa al'umma 300,000 uku ko 250,000 50 ka bayar. Mutum duk lokacin da ya samu wannan ya samu jari. Ba ce dukkanin mutanen gari sai ka raba musu 5,000 5,000 ba, a'a, 10,000 10,000 ba, a'a. Babu yanda za a ka ce kai kaɗan ka sai kowa ya samu zakkanka. Wannan ba wajibi ba ne wannan, kuma Allah bai kallafa ma wannan ba. Saboda haka wannan mu shine kiran da muke yi, ulama'u daula su ji tsoron Allah, su dinga faɗa wa masu kuɗi gaskiya. In an tashi cire zakka ka ce ba wai zakkan an ce a baka ba ne, an ce ne a raba mu wa'annan asnaf din. Allah ya sa mu dace. Shine ya ce wa zakati da zakka wa sawmi da kuma azumi, wasairil ahkamil amaliyya da suran ayyuka wa'anda suke na wato ainihin hukunce hukunce na musulunci. Wato samma far'iyya, wayannan abubuwan su ake kiransu da suna alfar'iyat a musulunci, li'annaha tubna ala tilka, domin suna ginuwa ne akan asasi na farko na akida. Su suke wato ainihin ginuwa akan sa sihhatan wajen kyautatuwarsa wa fasadan ko lalacewarsa. Saboda haka malam ya ce fal aqidatu sahiha, aqida ta ƙwarai, hiya al asasu alladhi yaqumu alaihi ad-din, shine tushe wanda addini yake kafuwa a kansa, wa tasihhu ma'ahu al-a'mal, kuma shine wanda aiki yake kyautatuwa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, duk wanda yake fatan ya hadu da Allah lami lafiya ya aikata aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya shirka wa Allah da komi. Sai malam ya ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Hakika Allah yayi wahayi zuwa gare ka da wanda suka gabace ka, la in ashrakta, idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, Allah zai bata aikinka, wala takunanna min al-khasirin, kuma da ka kasance daga cikin asararru. Wa qala ta'ala, Allah ya ce fa abudillaha mukhlishan lahu din, ku bauta wa Allah shi shi kadai, Kuke nufata wato ainihin wajen addini. Akwai bayani wanda Imamu wato ainihin Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya kawo anan a cikin Taysirul Karimur Rahman dangane da wannan aya na fa'budillaha mukhlisal lahu din. Ya kawo magana mai kyau inda yake cewa faɗin Allah madaukakin sarki fa'budillaha mukhlisal lahu din, ku bauta wa Allah madaukakin sarki shi shi kadai kuma ya zama gare shi kuke tsarkake addini. Yace me ake nufi da wannan? Yace ai akhlis lillahi ta'ala jami dinik, ka tsarkake dukkanin addinin ka ya zamo dan Allah kake yi. Min ash-shara'i zahira, na abin da ya bayyana a fili na shari'a a fili, wa shara'i al-batina, da kuma abin da ya koyo. Al-islam wal iman, shine ka kyautata musuluncinka da imani, wal ihsan, da kyautatawa, shine ya kasance kana addini a ganka da addinin cikin kyautatawa. Kana ustaz kana gaskiya, kana ustaz baka zalunci, kana ustaz da gemunka, kana ustaz kana kyautatawa iyayenka, kana ustaz da dangalallen wandonka. Wannan shine daidai. Yawa, amma ba kana ustaz kana cewa kai ɗalibin Dutsen Tanshi ba ne amma kuma kana taka wando ba. Yace ala lillahi dinul khalis. Yace haza taqrirun lil amri bil ikhlas. Allah yana tabbatar da menene? Da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Wa bayyana annahu ta'ala kama annahu al-kamal, kama annahu lahu al-kamal kullu. Allah madaukakin sarki yana yin bayani akan kamala, shi kadai ne mai cikan kamala wanda ya wato ainihin wofanta da dukkanin wani abu wanda yake iya cin masa. To saboda haka wannan shine ma'ana na ala lillahi wato ainihin addinul khalis. Ana nufin cewa mu tsarkake addini ya zama ga Allah madaukakin sarki muke yi. Mala ya ce fadallat hazihi al-aya, wa'annan wannan aya al-karima wacce take mai karamci, wa ma jaa bi ma'anaha, da abin da ya zo a ma'ananta, wa huwa kasirun ala anna al-a'mala la tuqbalu illa idha kanat khalisatan min ash-shirki. Tana nuni, ayan tana nuni akan cewa lalle aiki baya karbuwa sai ya zama na yawo fanta daga shirka. Wa min thumma kana ihtimamur rusul salawatullahi wa salamuhu alaihim bi islahil aqida awwalan. Saboda haka ne ya kasance dukkanin annabawa suna ba da muhimmanci ne dukkaninsu wa wato ainihin gyaran aqida a farko, aqida suke fara gyarawa na mutane. Fa awwalu ma yad'una aqwamahum ila ibadati llahi wahdahu, farkon abin da suke kiran mutane akan sa shine sukan fara kiran al'umman su akan su bauta wa Allah shi shi kadai, wa tarki ibadati ma siwahu, kuma a bar bautan wani wanda yake ba Allah ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke fara, Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa shanibu tagut. Allah ya ce hakika mun turo ma kowace al'umma da manzo, abin da manzon yake faɗa shine an i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi shi kadai, wa shanibu tagut, ku kaurace wa gumaka. Wa kullu rasulin yaqulu awwala ma yukhatibu qauma, kowane annabi idan ya zo farkon abin da ke fara da'awa a kansa, ba da'awa yake akan sifofin matan da da aura ba, ba da'awa yake akan wannan ba, yakan ce ne ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, yakan ce ku bauta wa Allah shi kadai, ba wani Allah wanda ya cancanta a bauta masa shi ɗayan ɗaya sabanin Allah da ya halice ku. Qala hanuh, wannan shine abin da annabi Nuh ya faɗa, wa Hud, haka annabi Hud ma ya faɗa, wa Salih, haka annabi Salih ya faɗa, wa Shu'aib, haka ma Shu'aib ya faɗa, wa sa'irul anbiya'i liqaumihim, haka dukkanin annaba da kake kallon su haka suka faɗa. Kowa ya zo da awarsa shine a bauta wa Allah shi shi kadai. Malai ce wa qad baqiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi makkata, manzon Allah ya zauna a Makka ba'da al-bi'sati, bayan an turo shi da annabci, salasata ashara aman, shekara 13, yad'u nas ila tauhid, yana kiran mutane zuwa ga kadaita Allah ne. Kaga a shekara 10, duk shekara 10 da manzon Allah shekara 10 da yayi a Makka, a cikin shekaru 10 nan zallan tauhidi ake koyarwa, ba a fara sallah ba. Sai a shekara, cikin shekara na 10 zuwa 11 shine Allah ya mene ya daga shi zuwa Isra'i da Mi'raj, ya je karɓo sallah. A shekaru 10 nan duka kira ake zuwa ga tauhidi. Shi yasa na taba tura wani ƙalubale, na ce a baya kaf malaman ƙasar nan karka cire kowa, a lokacin da ake hayagaga da shi, lokacin da ake rigima da shi a garinsu, a lokacin ana rigima da shi ne saboda na karantar da kitabu tauhid. Amma a yanzu ba wani malami da zaka koma ka dubi biography na rayuwarsa shekara 18 ba ce sai ka samu a lokacin na da zafi, sai ka samu a lokacin wannan zafin kan ma ya fi ka. Kama me yasa ya sake layin? Saboda ya ajiye aikin tauhidi, ya kama wani abin da yake ba na shi ba ne ba. To saboda haka kaga kenan Ashe ya kamata mutane su sani, manzo Allah ya zauna shekara 10 lokacin ma ba a sallah. Abin nufi ba a fara sallah ba tukunna, sai a shekara na 10 tukunna aka saukar da sallah, aka je aka karɓo ta, aka zo aka fara. An gane wannan? Wa islahil aqida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara aqidan mutane, li'annaha al-asasu alladhi yaqumu alaihi bina'uddin, domin da gyara aqidan mutane addini yake dasuwa, da shi yake ginuwa. Idan aqidan mutane bai gyaru ba, to shikenan an shiga uku. Shi yasa lokacin da kuka zo kuke ta wa'azi wa mata su daina bin bokaye, su daina kaza kaza kaza, su daina bakin kishi, ku koya musu sanin Allah. Idan ta san iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, ba za ta je gidan boka ba. Idan ta amince da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, to ba za ta tashi ta yi bakin kishi ba, saboda ta riga ta san Allah kuma ta san manzon Allah. Saboda haka ba za ta je ta ka tarar da cikin wato ainihin fulanka akwai laya ba, a kasan katifanka akwai laya ba, ba za ka samu wannan ba. Saboda me? Ta san Allah shi ake nufata da buƙata. Ta san Allah shine Allahu Samad. Ta san iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. To wannan shine aikin da ya kamata ku yi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa qad ihtaza ad-du'atu wal muslihuna fi kulli zamanin hadwa al-anbiya'i wal mursalin. Haqiqa masu da'awa, masu du'at, masu wa'azi kenan, masu shiga suna shiryar da, suna karantar da mutane, wal muslihuna da masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma, fi kulli zamanin, a kowane zamani, hadhu wato ainihin wa qad ihtada ad-du'at wal muslihuna fi kulli zamanin hadwa al-anbiya, sun bi tafarkin annabawa wal mursalina da manzanni, fakanu yabda'una bid-da'wati ila tauhid. Duk wanda yake yana son wato ainihin yayi aiki wa Allah da manzansa, to yakan fara da'awansa da tauhidi ne. Amma sai kai haƙuri dan akwai bakin jini, sai kai haƙuri dan akwai zagi, sai kai haƙuri dan akwai cin mutunci, sai kai haƙuri dan za a sa rayuwanka cikin hatsari, za a ce za a kashe ka, duka sai kai haƙuri akan wannan. Ta iya yiwa a raba ka da aikin ka. Yawa, kar ka sha matsa ka ce an dumama ni fa. Yawa, sai ka zo ka ce, ko kuma idan ka dawo ka ce wancan duk yaranta ne abin da kuka yi. Yawa, shine wa islahil aqida. Sannan kuma zaka ga mutum yana ƙoƙari wajen mene? Wajen gyara aqida. Summa yattajihuna ba'da zalika ila al-amri bi baqiyati awamirid sa'an nan daga baya sai su zo su fuskanci al'amura irin na addini. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan babi na farko wanda malam yayi ishara akai. Kaga malam yana mana ishara akan al-aqidatu awwala. Kira zuwa ga aqida shine matakin farko wanda ya kamata kowane mutum musulmi Ahlus sunna ya doge akai ya kuma tsaya akan su yadda ya kamata. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan aqida na ƙwarai. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata a nan. Idan akwai mai tambaya, bismillah. Saura minti nawa malam? To bari mu amsa tambaya ko biyu haka. Na'am malam, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin. Allah ya kara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya malam. Magana akan aqida.
Bayyana wa al'umma cewa ba su da aƙida.
Na'am.
Suna ganin idan sun bayyana cewa suna da aƙida, kuma ana ganin cewa masu riko ne.
Na'am. Su suna da zafi ne. Eh.
Amma kuma imani shi ne duk wanda ya ce bai da aƙida, ni a bai da ta san cewa kamar yana da rayuwar dabba. Dole akwai aƙida ko mummuna ta banza ko kuma aƙida.
Na'am. Dole ta zama ko mummuna ko kyakkyawa.
Amma ka ce ba ka da aƙida, to ba ka da kuma kamar dabba ko za ka yi.
Na'am.
Ba gaba ba baya.
Haka ne.
Ko ina za ka iya shiga.
Sosai. Wannan haka yake. Shi yasa ai malamai suke faɗa, dukkanin mutumin da ya ce bayi da aƙida ya san me ake kira da suna aƙida. Bayan an shayar da shi karatun aƙida kuma ya zo yana ce bayi da aƙida, to kafiri ne shi. Saboda haka duk wanda ya ce bayi da aƙida da gangan, Allah ya kafirta mala. Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am mala, kamar mala ya riga ka mala, afwan. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maganan da muka yi akan haya. Na'am. Na'am. Sun yi yarjejeniya. Na'am. Akan ₦1,000 za a masa aikin gona.
Sai ko bai karasa aikin nan ba kayan da suke yi.
Sai ya zo bai karasa aikin ba.
Idan ya hana shi kuɗin saboda bai cika ƙa'ida ba, ya laifi.
Eh, Shi kuma wannan ba babin marhun ba ne, babin ju'ala ne. Ka ɗauko hayan mutum, kuka yi jinga akan zai maka aiki, ƙodugo ne zai maka aiki, ka yanka masa aikin da zai maka aikin ₦1,000. Da ya zo sai bai karasa aikin ba, sai ka ɗauki ka kimanta iya kuɗin aikinsa sai ka bashi ₦800, aikin 200 ya rage. Shikenan, ai bai cika ka'idan ba. Wannan shi daban, shi wannan babin ju'ala ne na hayan mutum da ka ɗauko. Ina fata an gane. Amma idan masalan kuka yi jinga da shi, ka zo ne ka ɗauki aiki na haya, aikin gona ka ɗauko ka bashi hekta guda, sai ya ce maka za a gama a kwana 3, sai kuka yi ciniki akan ₦30,000, sai ya zo sai ya gama a rana ɗaya. Shikenan dole ka ɗauki 30,000 sai ka bashi. Ba za ka ce a mun yi ne akan kwana 3, yanzu 10,000 zan baka ba, baka isa ba wannan. Ka ɗauki hakkinsa ka bashi. Ta iya yiwuwa zafin namansa ne, ta iya yiwuwa aikinsa ne, shi yasa ya zo ya gama a wannan. Shikenan ka biya shi hakkinsa. Ina fata an gane wannan kenan. Na musas,
Abubuwa guda biyu
abubuwa guda biyu,
da abin da ya shafi
abin da ya shafi amaliyat,
domin nasiha a kan abin da ya shafi sallah.
an yi nasiha kan abin da ya shafi sallah. Na'am,
Gaskiya wannan majalisi kullum abu da ya shafi siyasa.
na'am, na'am, gyara sahu.
Ba abu da ya shafi
Na'am,
ba abu da ya shafi sallah a kan
a gyara sahu. Na'am,
haka da mutum ya kunno maka ya tsaya a kan sallah.
na'am, na'am. A batu akan maganan gyaran sahu, lalle kaga a masallacin alhamdulillah tarbiyyar da aka samu shine sahu in ka shigo masallacin a garin nan ma daban yake. Sahun masallacin nan daban ne, saboda me yasa? Muna aikin ne da tadbiki. So saboda haka ba wai zallan yatsa ake haɗawa ba, ana buƙatan ku haɗa kafofinku kuma ku haɗa mene? Kafadunku. Manzo Allah yakan ce rusu sufufakum sawwu sufufakum hadu bainal manaqib wal aqdam. Ku haɗa tsakanin kafofinku da mene? Da kafadunku. Saboda haka ana buƙatar a haɗa sahu sosai, ba kawai yatsan ka da ka je ka dofa na a jikin mutum ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka da Allah yi ƙoƙari. Kaga malam Sagir yana ƙoƙari matuka sosai, idan an tada sallah sai ya bi ya gani cewa lalle yadda malam yake lalle an hada sahu. To fa lillahi alhamdu wal man. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai addu'a da na so in yi wa Sheikh Albani At-Tanshawi, sai wani abun ya tafi da ni. To muna addu'a Allah madaukakin sarki Albani At-Tanshawi Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ya sa ya gama karatu lafiya, ya dawo ya zo ya ci gaba da ba da gudumawa, a ci gaba da rugurguzan bid'a. Wallahi ya faranta mana rai a satin nan, ya yi wani duka ma wata bid'a, duka wanda sai da ta kasa numfashi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wa rayuwarsa albarka. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Allah ya yawaita mana matasa ire-irensu masu tsayuwa akan gaskiya, wanda ba sa tsoron 'yan ƙungiya. Yawwa, na'am malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna maka addu'a da fatan alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka maka da addu'a, Allah ya kare ka.
Allah ya saka mana da alkhairi malam. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Dukkan masu sharri.
Amin.
Wannan iyaka da kake wa ƙungiya dangane da shi ko wannan dutsen da shi muna maraba da shi, muna kara maka addu'a da fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah, duk taron mutanen nan da suke zaune ba ƙungiya ne ta tara su ba.
Na'am. Sosai.
Allah ya ji ɗan malam da rahama.
Amin.
Karantar da mu me addinin mu musulunci bai sunan mu musulunci.
Musulmai wannan shine.
To muna addu'a Allah ya ba ku ikon dogewa kan wannan matsayi.
Amin, amin, amin.
Saboda hanyoyi da yawa za a yi ƙoƙari a penetrate a shigo cikin wannan kujerar da suke damun su.
Haka ne.
Muna addu'a Allah ya ƙara ba ku kariya.
Gaskiya ne.
Aika musu da saƙon cewa ba mu da buƙatar zuwa.
Gaskiya ne. A ba mu da bukatan su. Iyaka kawai mu malaminmu ya ba mu wasiya kuma ya ba mu shawari. Ya mana wasiya, ya ba mu shawari. Kuma muna sane da kowa fa, muna fa kallon ka, kuma mun san matsayinka. Yawa, saboda haka ka shafa kanka ruwan sanyi shine kawai. Wallahi akwai lokacin da na kai ziyara Maiduguri, wani malami cikin malamai na Maiduguri, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, ya ce ya zo garin nan, ya zo ziyara garin nan, ya ce zai kawo ziyara Dutsen Tanshi wa babban malamin mu, Allah ya masa rahama. Yace wallahi aka yi kutun kutun, wallahi aka hana shi zuwa. Wannan labari yake gaya mun, ni da shi yake gaya mun. Yace daga baya har sai da suka raka shi ya bar garin nan. Yace amma ya ɗauki alkawari duk ran da ya dawo garin nan wallahi zai kawo ziyara wa malamin mu. Har ya bani sako na zo na gaishe da malam. Wallahi saboda gudun fitina yasa ban gaya ma malam ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda kar wata fitina, ka san ita ƙofar mafsada toshe ta ake kullum. Yawa. Kuma shi wanda yake ƙoƙarin kutsowa jan munafikin a jihar Bauchi, Sunansa ya fito a wannan wajen da aka gaya mun din. Kuma ni na san yadda kake ɗaukan malami na, kuma yanzu kake ƙoƙarin karabe mu. Wallahi ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Dutsen Tanshi fa ba dutsen latsawa ba ne. Yawa, duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma wallahi tallahi idan ka yi kuskure, shine kuskure mafi girman da za ka yi, ka yi hawan kawara wa Dutsen Tanshi ka gani. Za ka gane cewa lalle malam ya makara. Na rantse da Allah za ka fahimci malam ya makara. Mu kowa za mu iya ɗaukan abin da ya ma ba. Yawa, saboda haka ka tsaya daga inda kake. Munafukai kawai. Yawa, malaman Bauchi munafukai, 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 mahasada, makiya sunna. Wallahi Allah sai yayi maganin ku. Yawa, wai kuna yawo kuna cewa wai kuna gudun dan zaki kar ya girma ko? To albishirinku, damisa fa sai dai ta aifi damisa. Wallahi damisa ba ta kyankyasan bera. Ya kamata ku sani. Yawa, wallahi damisa sai dai ta kyankyashi damisa. Saboda haka kowa ya tsaya daga inda kuke. Ka tsaya daga inda kake. Ka fa tsaya daga inda kake. In kana son mutuncin kan baka ba dan ragowar mutuncin da kake tarewa, kake gudun kar ka a san shi a social media, to mu a social media da mu tallata shi, mu watsar da shi, kowa ya ji ya san ka. Wallahi tallahi ba zai yi ka ci kafan malam. Muna sana mun yi haƙuri, kun cutar da shi, kun cutar da shi, kuma mun sani, mun yi haƙuri, mun danna zuciyarmu. Kuma yanzu dan munafurci ka biyo ta baya ka zo kana ƙoƙarin ka shiga, wallahi baka isa ba. Ka tsaya daga inda kake, ka tsaya daga inda kake. Ba mu neman taimakon kowa. Yawa, kuna yawo kuna munafurci sai na Allah. Wai ai na ce bani da malami, sai to bani da shi. Ka koyar da ni ne? Ka koyar da ni? Ha, na gaya maka ga malami na ubangida na Allah ya karɓi rayuwarsa, to sai yaya? Kai malami na ne? Munafiki kawai, mahassadi, makiyin sunna, masu faɗa da sunnan manzon Allah. Wallahi sai Allah ya maganin ku a jihar Bauchi. Da ikon Allah sai kun kunyata. Allah ya ba mu tsawon rai, wallahi sai mun zama muku riga da wandon da wallahi tallahi sai kun yarsa yanda ku yi da shi. Yawa, in Allah ya yarda kuma muna nan da ku, ka je ka ta munafurci ka gani ko za ta fishe ka. Ba mu neman komai a wajenka, ko ba za mu nema ba. Yawa, taliyanka da shinkafanka ka riƙe. Yawa, ragon lahiyanka ka riƙe. Yawa, motarka ka riƙe, ba ma buƙata. Idan ka mana hawan kawara kuma za mu taka ka. Yawa, wallahi tallahi ka san wannan. Wannan shine. Saboda haka wallahi babu wanda ya isa. Wannan shine. Yawa, ba wanda ya isa muna gani ka cutar da malaminmu, ka cutar da shi, ka cutar da shi, ku cutar da shi. Yawa, ku raba shi da mutane, ku sanya kiyayyarsa tsakanin mutane. Kuma sannan ba haka mu kuma yanzu ka zo dan munafurci, ka zo kana ƙoƙarin ka shigar da mu, wallahi baka isa ba. Wallahi ba maganan compromise a ciki. Kuma wallahi zaka gane mafi girman kuskuren da zaka yi shine sai ka shigo. Zaka gane, zaka gane, amma ka shiga ka gani. Wallahi zaka gane amma kara wallahi. Shine saboda haka munafukan jajayen munafukan malaman Bauchi, Allah ya maganin su. Munafukai kawai, makiya manzon Allah, makiya sunna, da ikon Allah sai Allah ya maganin ku. Kuma Dutsen Tanshi nan gani nan bari, ka taba kuma mu taka ka. Kana tsoron social media, annan za mu tallata mutuncinka. Mutanen banza kawai. Yawa, Allah ya sa mu dace. Malai, ku yi haƙuri sai wani sati. Yawa, in abu ya faru ka bincika me a baya. Yawa, wara a zalika akwai wani abu, in kuka je kuka bincika, fas'al bihi khabira, zaka samu labari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma izzna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma inna na'udhu bika min munkarati al-a'mali wal akhlaqi wal ahwa. Allahumma inna nas'aluka الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan.